Neman 'yanci abu ne mai kyau, kuma demokuraɗiyya ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya yi ƙorafi a duk lokacin da aka saba masa. Amma wace wayewa ce a cikin tayar da hankali da tarzoma? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyar gwamnati wacce da kuɗin ka za a gyara? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyoyin al'umma? Amma a jihar mu ta Kano, alhamdulillahi, jama'ar mu na zaman lafiya da juna, yayin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje miƙe tsaye wajen ganin an ci gaba da samun tabbatuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya zauna da shugabannin al'umma daban-daban da sarakunan mu da ƙungiyoyin matasa da jami'an tsaro wajen ganin an samu tabbataccen zaman lafiya. Kwanan nan muka farfaɗo daga zaman gida da cutar COVID-19 ta tilasta mana. Saboda haka ba za mu so a sake jefa mu cikin zaman gida ba, ba gaira ba dalili. A jihar Kano zaman lafiya muke buƙata, ba wani abu daban ba. Kasuwanci muka sani, kuma kasuwanci sai da zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da Najeriya da Kanon Dabo lafiya. Wannan sako ne daga babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.